Masu kallon mu, za ku kalli labaran mujallar Matashiya na wannan yammacin 22 ga watan Zulƙaidan shekarar 1441 bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Agusta shekarar 2020 miladiya. Ga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Haisam. Rundunar 'yan sandan jihar Taraba ta samu nasarar bankaɗo maɓuyar wasu maza da suka ƙware wajen yi wa ƙananan yara mata fyaɗe a jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Taraba, David Misal, ne ya bayyana yadda aka kama waɗannan mutane a wata ganawa da ya da manema labarai. DSP Misali ya bayyana cewa akwai Ahmad Garba, ɗan kimanin shekaru 65 da haihuwa, na daga cikin waɗanda aka kama bisa zargin lalata da wata ƙaramar yarinya 'yar kimanin shekara 16, wato shekara 11. Bayan haka sai Abubakar Bala, ɗan shekara 37, wanda ke sana'ar wankin mota, da kuma Suleiman Ahmad, ɗan shekara 28, wanda shi ma aikin gadi yake yi, kuma yarinyar ta yi zama da shi tsawon wata 3 yana lalata da ita. Kakakin rundunar 'yan sandan ya kuma ja hankulan iyaye akan su ci gaba da sa ido da kuma mai da hankali kan 'ya'yansu. Zuwa yanzu dai mutanen suna tsare, bayan an gama bincike za a gurfanar da su a gaban shari'a. Gwamnan jihar Filato Simon Bako Lalong ya bayyana damuwa ƙwarai dangane da yadda ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ke ci gaba da tsananta a jihar. Gwamnan ya bayyana damuwa matuƙa kan yadda lamarin ke ƙara ta'azzara duk da ƙoƙarin da masu ruwa da tsaki ke ci gaba da yi domin kawo ƙarshen wannan mummunar ta'ada. Gwamnan ya koka ne a yayin da hukumar NDLEA mai yaƙi da ta'ammali da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙone tarin kayan maye masu yawan gaske, inda Lalong ya lura cewa tabbas wannan matsala ya munana a jihar sa. Gwamnan ya nemi haɗin kan shugabannin addinai, sarakunan gargajiya da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu domin agazawa ƙoƙarin da gwamnati ke yi na magance wannan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a jihar. To anan ma jami'an tsaron farin kaya DSS ta kama wani Muhammad Prince Momo mai shekaru 42 kan zarginsa da yin amfani da sunan shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasar Najeriya Ibrahim Gambari don damfarar wani Benson Aniogu dala 50, dala wato dala 150,000, 550. Kakakin DSS Peter Afunanya ya ce Momo ya yi yunƙurin damfarar Aniogu bayan ya yi iƙirarin shi wakilin Gambari ne kuma yana buƙatar kuɗin da dan ya sa wato dan ya sa a naɗa shi muƙamin shawarcin shugaban ƙasa na musamman kan man fetur da iskar gas. Afunanya ya ce wanda ake zargin ɗan asalin jihar Kogi ya tuntuɓi Aniogu ɗan asalin jihar wato Bayelsa, inda ya faɗa masa cewa shi mai tsaron Gambari ne. Momo da ya yi iƙirarin cewa za a ba wa Gambari dala 25,000, yayin da sauran kuɗin kuma za a raba waɗanda za su taimaka wajen naɗa shi muƙamin. Zuwa yanzu dai Momo ya amsa laifin da ake zarginsa, ya kuma ce ya aiki da fadar shugaban ƙasa tun a shekarar 2013 zuwa shekarar 2014. To masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labarai daga ɗakin watsa labarai na mujallar Matashiya. Ku iya biyan mu dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Kazalika za ku iya bayyana ra'ayinku akan labaran da muke kawo muku da masu sauran shirye-shiryen mu ta kan namba 08096399266. Kazalika za ku iya biyan mu a labaran mu a shafin yanar gizo da sunan matashiya.com. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo. To barkamu da dawowa. Tsohon shugaban wato tsohon gwamnan jihar Ekiti Ayodele Fayose ya sha alwashin mai da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo zuwa gidan fursuna akan manyan laifuka da ake zargin sa da su. Fayose ya ce zai tabbatar da cewa Obasanjo ya bada bayanai dalla-dalla akan wasu laifukan rashawa da ake zargin sa da su a shekaru 8 da ya kwashe yana mulkin ƙasar nan, sannan kuma ya fuskanci fushin hukuma. Tsohon gwamnan ya sanar da hakan ne yayin da aka zanta da shi a wani shirin siyasa da ake yi a gidan talabijin na Plus TV Africa. Tsohon gwamnan da Obasanjo sun fara takun saƙa ne tun bayan da Obasanjo ya fitar da wasiƙar ta'aziyar Sanata Buruji Kashamu. A wasiƙar ta'aziyar da Obasanjo ya aika wa gwamnan jihar Ogun Dapo Abiodun, ya zargi Kashamu da amfani da shari'a da siyasa wurin gujewa shari'a, amma ya kasa gujewa mutuwa. Sai dai a martanin da Fayose ya aike masa a wasiƙar, ya bayyana tsohon shugaban ƙasar da yin abin takaici tare da cewa 'yan Najeriya na jiran ganin yadda shi ma zai ƙare. Daga ƙetare ko a ranar Talata ne shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya bayyana cewa masana magunguna a ƙasar sun kammala haɗa rigakafin corona da kowa zai amfani da shi. Masana kimiyyar da ke hukumar gudanar da bincike Gamaleya Institute da ke Moscow ne suka haɗa waɗannan magani na rigakafi bayan sun shafe aƙalla watanni 2 suna gwajin inganci da sahihancinsa. Putin ya tabbatar da ingancin da sahihancin maganin, yana mai cewa ɗaya daga cikin 'ya'yansa da ta kamu da cutar ta samu lafiya bayan ta amfani da rigakafin. Ya ce yana sa ran nan ba da daɗewa ba a fara sarrafa maganin Da yawa domin mutanen ƙasar. Wani cikin masana kimiyya da suka haɗa maganin ya ce sun fara sarrafa maganin da yawa a watan zuwa watan Satumba. A nan kuma, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana cewa duk wani rigakafin COVID-19 da za ta amince da shi, sai an yi cikakken nazari a kansa domin sanin illarsa. Wannan na zuwa ne bayan da Rasha ta sanar da fara amfani da wani sabon rigakafin cutar. Mai magana da yawun Hukumar Lafiya ta Duniya, Tarik Jasarevic, ya shaidawa manema labarai a birnin Geneva cewa yanzu haka hukumar ta WHO tana tuntuɓar hukumomin Rasha, kuma ana kan gudanar da tattaunawa game da yiwuwar amincewa da rigakafin. Jami'in ya ce kafin rigakafin ya samu karɓuwa, sai an yi cikakken nazari kansa domin tabbatar da rashin illarsa da kuma ingancinsa. To, don labarin na ke taimaka ƙarshen labarin, a madadin dukkanin abokanan aiki, musamman Abubakar Ali, wato Ali Abdullahi, da masu abokanan aiki dukkanin ƙarshen jagoranci Abubakar Murtala Ibrahim, ni Ahmad Hassan na karanto nake cewa kasance da Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimirin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Kaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @'yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.